To, wannan magana da Nura M Inuwa ya yi ta riga yi wannan kisa da Sele ta yi wa wannan saurayi nata. Kamar yadda aka samu labari, Sele dai jaruma ce ta TikTok kuma tana rawar solo, kamar yadda Musbahu M Amfara ya yi magana kenan a baya, wanda ya barranta kansa da 'yan solo har ake ganin bekensa, da kasancewa yana ciki kuma aka yi masa ca, ya ce ba zai iya aure 'yan solo ba. To, wannan soyayya ma yake da 'yan solo, amma sanadiyar haka ana zargin ta sa ya rasa ran nasa bayan gayyata sa da ta yi gidanta. Kuma wacce magana ta Nura M Inuwa ya yi, ashe makashinka yana nan tare da kai, haka suke tare rimi-rimi bayan sun yi wancan faɗa, kuma daga baya suka daidaita. Har ta samu ta gayyace shi gidan nata ma, maganar Nura M Inuwa ta fito cewa lallai makashinka yana nan tare da kai. Haka kuma ta fito tana ihu cewa a taimaka mata gobara. Daga shiga kuma aka tarar da bawan Allah nan da ya jini a jikinsa kuma yana ci da wuta. Wannan dai yasa aka gane cewa akwai makirci a cikin wannan abin da ta aikata tsakaninta da shi. Shi yasa idan mawaƙi ya waƙa akwai hikima da azanci a ciki, da Nura M Inuwan ya faɗa a waccan waƙar tasa, ashe makashinka yana nan tare da kai, inda kake ya bi ka. To, ita babunsa ta ba gayyato shi ta wani guri kuma wannan abu ya faru. Allah ya kiyaye. Ku danna subscribe da ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a masana'antar Kannywood. Allah ya sauke.